Maɗaukakin sarki ya karɓa mana ibadanmu da muke a wannan wata mai albarka, ya sanya mu cikin wanda ake yantawa.
Amin. Amin.
Allah ka gafarta mana zunubanmu.
Amin.
Tallafi na marayu ba a gushe ba, al'umma suna ƙara kawo gudumawa. Wannan ya nuna kulawar al'umma zuwa ga tausayawa maraya. Ya Allah, muna roƙonka, waɗanda suke ta ƙoƙari ba ji ba gani, yau su bayar, gobe su bayar, ba su gaji ba kan tallafawa marayu, Allah ka tallafa musu.
Amin.
Allah ka tausaya musu.
Amin.
Allah ka biya musu buƙata. Allah ka musu albarka, ka yi wa zuriyarsu albarka, ka yi wa kasuwancinsu albarka. Duk abin da suke na sana'a, Allah ka sanya albarka ciki. Duk tsaro da kake ba wa bayinka, Allah ka ba su. Allah ka musu albarka, ka mana albarka baki ɗaya.
Amin.
Wanda ma yake da shi amma saboda larura bai iya badawa ba, Allah ka saka mishi da alkhairi. Wanda bai da shi yake da niyya, Allah ka bashi abin da zai bayar. Allah ka saka wa kowa da alkhairi. To yau ma kaman kullum, Zulai Bala ita ta fara sanyawa. Na gaya muku mata da gaske suke.
Sosai.
Saboda haka ina addu'a gare ta da sauran waɗanda duk za mu karanto sunayensu duk, Allah ya saka wa kowa da alkhairi.
Amin.
Zulai Bala ta ba da 5,000. Mogiddo Medicine 500. Layuza Muhammad 4,000. Asma'u Kona 10,000. Umar Awwal 2,500,000.
Allahu Akbar.
Saifullahi Aliyu 5,000. Qasim Abubakar 2,000. Yusuf Yahaya 1,000. Bello Yusuf 500. Musa Usman 1,000. Nuhu Magaji Bashir 2,000. Bello Umar 400. Sadiya Umar Ahmad 2,000. Adamu Garun Gabas Muhammad 10,000. Muhammad Khalil Yahaya 1,000. Muhammad Nasir 2,000. Tukur Abdullahi R 1,000. No Name 200. No Name 1,000. Muktar Umar 500. Umaru Fadimatu Bayero 3,000. Samson Sunday Enterprises 1,000. No Name 2,000. Mustapha M Bello 10,000. Muhammad Amina Danjuma 1,000. Abdurrauf Fadimatu 2,000. Muhammad Zalifa Sani 2,000. El Tafabi Nigeria Limited 2,000. Ibrahim Bornoma 10,000. Awwal Baba 5,000. Bashiru Muhammad 3,000. Aisha Kabir Balarabe 1,000. Aliyu Abdulmutallib 1,050. Siddiqi Liman 100,000. Maryam Dutse Inuwa 10,000. Ɗahiru Usman Degereji 5,000. Zainab Aminu 1,000. No Name 3,000. Sani Halima Sadiya 4,000. Sani Marafa Ibrahim 2,000. No Name 1,000. Mustapha Sadiyatu Bose 2,000. Rabiu Awwalu 500. Nasiba Tahir 2,000. Suwaiba Kabir 1,000. Abubakar Adamu 2,000. Ibrahim Abdulrahman 10,000.
Na'am.
Fatima Gidado 5,000. Usman Halima 3,000. Ibrahim Haruna 1,500. Ahmad Sirajo 3,000. Hindatu Umar 1,000. No Name 700. Ali Hafsa Muhammad 3,000. Yakubu Sanusi Magaji 5,000. Yahaya Aishatu 2,000. Muhammad Muktar 3,000. Musa Alkali 1,000. Yahaya Abubakar 5,000. Abubakar Awwal 200. Ɗahiru Ɗan Azumi 1,000.
Muhammad Ismaila Umar 1,500. Badamasi Umar 2,000. Abdullahi Umar Aishatu 1,000. Ali Abubakar Muhammad 1,000. Bintu Alhassan 1,000. Adamu Muhammad Bashir 1,000. Nonin 1,000. Salisu Mai Anguwa Venture 2,000. Asma'u Ibrahim 500. Tukur Abdullahi 4,000. Usman Hadiza Ahmad 10,000. Zakari Abbas 500. Zakariya Muhammad bin 5,000. Muktar Adam 1,000. Yusuf Sani Muhammad 500. Abubakar Awal Muhammad 200. Balu Bulama 1,000. No Name 1,000. No Name 500. Abdulrazak Isa 500. Zubairu Karimatu 150. Baba Dan Koli General Enterprises 1,000. Masallacin Dobeli na jiya 43,150. Allah saka da alkhairi. Haruna Ibrahim 500. Dauda Abdullahi 2,000. Babayo Muhammad 1,000. Muhammad Zayyanu 50,000. No Name 200. Usman Dahiru 200. Abubakar Aminu 2,000. Muhammad Bukar 1,000. NM and Son Nigeria Limited 5,000. Fuma Muhammad 1,000. Adamu Usman 1,000. Jibril Rabiu 450. Umar Maryam 1,000. Habibu Mansur Kurfi 4,000. Daɗin Kowa Multibiz 1,000. Jidda Amina 5,000. Al-Ansar Standard 10,000. No Name 5,000. Bello Fatima 1,000. Isawa Umar 1,500. Abdullahi Alhaji Yahaya 1,000. Yahaya Muhammad Adamu 100. Muhammad Baba 500. Abdullahi Alhaji Yayaji 1,000. No Name 5,000. Muhammad Muhammad 1,000. Ibrahim Sanusi 2,000. Maryam Ibrahim Abubakar 2,000. Kacalla Ashami 2,000. No Name 5,000. Hussein Abubakar 500. Usman Yamba Mafindi 755. Alhaji Bukar Kaka 20,000. Total abin da aka samu jiya ya shiga 2,985,655.
Allahu Akbar.
Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Wanda duk suka bada wannan taimako, Allah madaukakin sarki ka san su, Allah ka biya musu buƙata. Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka yawaita arzikin su. Allah ka tsare rayuwarsu. Allah ka sa musu albarka. Har yanzu ana neman taimakon bai kare ba. Account 101 286 4800, JIBWIS Orphans Care Committee. Account 101 286 4800, Zenith Bank.
Na'am.
Allah ya ba da ikon taimakawa.
Amin.
To Allah rama, mai kace?
إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك. والله يقدر الليل والنهار. علم أن لن تحصوه فتاب عليكم. فاقرؤوا ما تيسر من القرآن. علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله. فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا. وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله.
هو خيرا وأعظم أجرا.
Na'am.
واستغفروا الله إن الله غفور رحيم.
To, bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Har yanzu muna wannan sura mai albarka, suratul Muzammil, kuma sura ta zo ƙarshe. Wannan sura kun ga tun farkonta Allah madaukakin sarki ya yi magana da manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi: ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila. Ya kai wanda ka lulluba, tashi kai ta sallah cikin dare sai ɗan lokaci kankani kawai. Manzon Allah ya tashi shekara guda da sahabbansa saboda wannan umarni tun ana Makka, suka ringa sallah, suka ringa sallah cikin dare, har sai da aka zo Madina, sai Allah ya sauko da sassauci cewa to yanzu bai zamanto wajibi ba wannan sallan dare akan al'umma baki ɗaya. Amma manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, shi har yanzu kowane dare sai ya tashi yayi wannan sallah. Kowane dare an rawaito manzon Allah yana akalla raka'a 13, a wani riwaya raka'a 11. Aisha ta ce, ya Rasulullah, an gafarta maka, ya kamata ka huta, ya kamata ka kwanta. Ya ce, yake Aisha, idan an ce an gafarta maka, afala akunu abdan shakura? Ba zan zama to bawa mai godiya ba? In an ma kyauta ya kamata kai tukuci, ya kamata ka ce ka gode. Kenan sallar da manzon Allah ke yi yana ƙara nuna godiyarsa ga Allah subhanahu wataala. Ko ni'ima Allah ya maka, Allah yana so ka gode mishi. Godiyar shine abin da Allah yake so a yi, kai ta yi, tashi kai sallah, kai nafila raka'a biyu, ka ce wa Allah ka gode. In manzon Allah ya shiga damuwa na bakin ciki da damuwa da tashin hankali, yakan kira Bilal ya ce, ya Bilal, ka kwantar mana da hankali bi sala, da yin sallah. Kenan kira mana sallah don mu yi sallah. Yin sallah akwai kwanciyar hankali, akwai samun nutsuwa. Shi yasa wajibi ne musulmi ya riƙa yin sallah a cikin akan lokaci, ya riƙa sallah kuma a masallaci. Akwai nuna alamar godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ni'ima da Allah ya ci. Allah maɗaukakin sarki ya halicce ka, kuma ya ce bai halicci ɗan adam da aljani ba sai don su bauta mishi.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Allah ya ce ɗan adam da aljani ban halicce su don komai ba sai don su bauta ni. Kenan ba na neman komai a wurin su. Ma uridu minhum min rizqin.
ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون.
Yaya?
إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Allah ya ce ba ni neman wani arziki a wurin su. Hasali ma Allah shine mai azurtawa. Inna Allah huwa Razzaq. Shine mai duk wanda kaga arziki ya samu, shi Allah shine mai azurtarwa. Ma'abucin ƙarfi wanda ba wanda ya isa ya ja da Allah. To Allah da ya halicce ka kuma ya wajauta maka yin sallah, to don ka yi sallan ka yi wani abu ne da ka ƙarar da Allah? A'a, ka yi wa kanka ne. In kun gode, kun gode wa kanku. In kun kafirce, ba ku cutar da Allah da komai ba. Saboda haka sai cikin godiyarka ga Allah, kiyaye dokoki na Allah subhanahu wataala. Allah yana son a yi sallah akan lokaci. Ya kamata ya zamanto mutum ya yi sallan nan akan lokaci kuma a cikin jama'a. Abin tausayi ne, akwai rashin gode wa Allah subhanahu wataala. Allah ya baka lafiya, a ce hayya ala sala, hayya ala fala, ba za ka iya ansa wannan kira don ka zo ka sauke nauyin da Allah ya aza maka, ka ƙara godiya wa Allah don ya tsare maka wannan ni'ima. A ce hayya ala sala, hayya ala fala, Allah ya baka mulki, kana shugaban ƙasa, kana gwamna, kana ciyaman ƙaramar hukuma, kana kansila, kana ɗan majalisa, kana minista, kana mai martaba sarki, kana alƙali. Duk wannan matsayi ne, waye baka so? Allah.
Amma kuma har yanzu Allah ya yi kira ba za ka amsa ba, har ka tsaya kana wasa. Akwai rashin godewa Allah idan za a ce lokacin sallah ya yi, ga masallaci a ƙofar gidanka, ga masallaci a ministry ɗinku, ga masallaci a inda shagonka ke nan, ga masallaci a inda kuke, amma har a yi sallah a masallaci baka fito ba. Wajibi ne musulmi duk inda yake, in yana son ni'imar da Allah ya mishi, Allah ya tsare ni'imar, to shi kuma ya tsare haƙƙoƙi na Allah subhanahu wataala. To Allah ya san wannan nauyin da ya ɗaura na a tashi a yi sallan dare ba kowa zai iya ba, akwai nauyi. To sai Allah madaukakin sarki ya sassauta cewa Allah ya san halin da muke ciki. Amma kafin a kai ga wannan, sai da Allah ya yi mana wa'azi, ya yi mana togaciya da abin da ya gabata na ni'imomi da Allah ya yi mana na jan hankali, ya ce inna hadhihi tazkira.
إن هذه تذكرة.
Lalle cikin wannan akwai wa'azi. Faman sha'a.
فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا.
Duk wanda ya ga dama ya riƙe hanyar Ubangiji, ya zama hanya ce da zai kai shi. Wannan yake karantar da mu cewa wato raddi ne ga suwa? Ga 'yan jabariya da ƙadariya, waɗanda suke kallo ɗan adam ba shi da ainihin wato zaɓi, tilasta shi kawai ake yi, cewa Allah ya tilasta ka ne, komai kai kawai dole ne ka yi. A'a, ai Allah ya baka hankali, ba za ka iya komai ba sai da sanin Allah, amma kuma sai baka zaɓi, ya ce faman sha'a.
فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر.
In ka ga dama ka yi imani, in ka ga dama ka kafirci. Kaga an baka zaɓi kenan. Idan ga hankalinka da komai ga gaskiya, in ka bi shi kenan, dama kaddaran Ubangiji sai tabbata gare ka har zuwa gidan ni'ima. In ka ki, ai da zaɓin ka ne ka ki, daga nan kuma kaddara ya hauka na zuwa gidan wuta. Ba wai Allah bai sani ba. Saboda haka sai kenan yan kadariya da jabariya waɗanda suke kallon cewa ɗan adam bai da zaɓi, wato Ahlus sunna ba haka suke gani ba. Ahlus sunna suna gani Allah madaukakin sarki ya baka zaɓi, ya baka ainihin wato hankali, ya baka ilimi ka gane yadda yake daidai, amma duk abin da zaka gane kuma ba za ka yi ba sai da sanin Allah. Saboda haka kenan wa'azi kuma yana da tasiri. Masu wa'azi kuma, wannan yana karantar da mu dole su yi wa'azin don Allah. Kuma kai ka ce za ka daina don mutane suna ainihin wato ƙin barna ko ana kaza, ka ce kai ba za ka yi ba, ko ka ce jama'a duk sun lalace. Za ka ji wani yana cewa mutane duk sun lalace. Manzo Allah ya ce man qala halakan nas fa huwa ahlakuhum. Duk wanda ya ce mutane duk sun lalace, to ya fi kowa lalacewa. Wani ma saboda rashin adalci sai ya ce malamai irin na yanzu, ai duk malaman nan malaman kaza ne. Ba kwa jin irin wannan? Ya kawo kalma mummuna ya jefa ga maluma. Duk da yadda duniyar ta lalace, babu kamar malaman ku har yanzu.
Sosai insha Allah.
Duk yadda lamari ya canja, har yanzu su ne kusa da Allah subhanahu wataala. Ai Allah ya san suna da kuskure, ai Allah ya san cewa suna yin wani abin da ba daidai ba, amma sai Allah ya ce ko cikin bayin Allah gaba ɗaya, innama yakhsha Allah min ibadihi suwaye?
إنما يخشى الله من عباده العلماء.
Allah ya ce abin sani kawai cikin bayi wanda suka fi tsoron Allah, suka fi kusa da Allah, su ne malamai. Malaman nan ba ma'asumai ba ne, annabawa ne ma'asumai, aka tsare su ba sa laifi, amma malaman suna yin laifi. Amma duk da laifinsu, Allah sai ya kau da kai gaba da laifin, ya ce su ne mafi alkhairi cikin al'umma, domin su ne za su yi kira zuwa ga hanyar Allah. Baka gani ba, cikin mahaddata alqur'ani ne, Allah ya ce a cikin su akwai mai zaluntan kansa, wanda yake wani abun da bai dace ba. Gashi mahaddacin Qur'ani, kace Qur'ani me yasa yake haka? Gashi malami, gashi ya haddan Qur'ani, amma abin da yake yi bai kamata ba. Akwai mai yin haka ko babu?
Sosai.
Akwai. Akwai wanda kuma kullun yana tsaye kan alqur'ani. Akwai mai tsakaitawa, shi bai zamanto ya tsaya a tsakiya ba, shi bai kai gaba ba, yana tsaka tsakiya. Akwai kuma wanda kullum a tsaye yake, duk abin da Allah yake so yana kai. Da wanda yake zaluntan kansa, wanda malami ne mahadacin alkur'ani amma yana abin da ba daidai ba, da wanda yake tsaka tsakiya, da wanda yake rige rige, Allah rama duka sai Allah ya musu kuɗin goro, ya ce ya ba su aljanna.
ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا.
Yaya?
فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله.
Sai yaya?
ذلك هو الفضل الكبير.
Allah ya ce summa awrasana alkitaba alladhina istafaina min ibadina. Wannan littafi na Alqur'ani da kuke gani, ba gama garin mutane muke bawa su su haddace shi ba. In ka ga mutum ya haddan Qur'ani, ko a wurin Allah zaɓaɓɓe ne.
Allahu akbar.
Allah ya zaɓe shi.
Allahu akbar.
To shi ko da Allah ya zaɓe shi, kada ya wauta, ya gode wa Allah, kada ya alfahari, kar ya ji da kai, ya kaskantar da kansa, ya ƙara gode wa Allah da wannan zaɓi da Allah ya mishi. Amma duk da haka ana samun rauni da kusuri irin na ɗan adam. Fa minhum zalimun li nafsi, akwai mai zaluntan kansa, ya ringa abin da bai kamata a ce yayi ba, har mutane su gane cewa gashi dai Allah ramma amma akwai wauta, gashi dai Allah ramma amma akwai kaza.
Subhanallah.
Akwai kuma Muqtasid, wanda ke tsakaitawa.
Muqtasid.
Shi ba za ka ce mishi shashasha ba ne don ya yi haddan Alqur'ani. Ba yadda za ka ce wa mahaddacin Qur'ani shashasha, ba zai yi ba. Ba za ka same shi lalatacce ba, ba za ka same shi mutumin banza ba. Allah baya haka, bai ɗaukar littafin sai ba wani. Amma kana iya samun shi da rauni irin na ɗan adam, ka samu shi bai zamanto ya tsaya a tsaye sosai yake ba, akwai wargi wani lokaci ga yawa ta wasanni, a musamman alaramomi ma da ta Qur'ani, musamman gardawa irin wanda suka yi hadda irin na da. Kun sa akwai wani gardi da ya je Borno ya yi haddan Alqur'ani, yana cikin haddan Qur'ani sai ya samu karaya, sai kare.
Na'am.
Ai an san karaya ko?
Na'am.
Sai aka ɗaura shi, sai ya rubuta wasiƙa zuwa ga danginsa a gida, ya ce ina sanar da ku Allah ya ɗaura ni, Allah ya ɗaura ni. Sai suka ɗauka an ɗaura shi ne akan samun arziki, ya samu kuɗi, ya samu kaza, ya samu kaza. Irin wasiƙa na da. Sai aka ciko moto da dangi gaba ɗaya, za a zo a gan shi ya samu ci gaba, ya samu wadata. Ana zuwa ana tambayan tsangaya, ina tsangayan wane, ina tsangayan wane. Sai aka zo aka same shi kafa a ɗaure a sama. Suka ce fa ka ce Allah ya ɗaura ka? Yace i, ba ku gani ba gashi. Saboda haka suna da irin abubuwa nasu iri iri. Wai wani alaramma ne ya ga yar malaminsa kuma yana so. Ya rasa yadda zai yi. Sai akwai inda Allah ce kiramin barara ko?
Eh, kiramin barara.
Qutila insanu.
Qutila al-insanu ma akfara.
A sai kaga kiramin barara. So a sai sunan yar malamin Hajara. Da ya zo wurin sai rubuta kiramin Hajara. Ai gardawa akwai abubuwa iri. Sai aka zo darasu, kun san darasu da ake da allura a saka. Da aka zo kan kiramin barara a rubuce, aka ga Hajara a rubuce, sai ma ya gane me ake nufi. To akwai kuma aya da Allah yake ce an ba ko? Sai ce an baka, ma'ana an baka. Kenan an bashi, tunda Hajaran yake so to an bashi. A wurin darasu duk aka kare. So suna da irin logoginsu na gardawa ko? Saboda haka sai kenan kaga da ire-iren waɗannan wasannin da abubuwa da sauransu ba ka rawa su dai har yanzu da Alƙur'ani. Har yanzu su ne dai mahaddatan Ƙur'ani. Zai gaya maka in ya soma maka harji, su kaza ne Alƙur'ani, iri kaza ne Alƙur'ani, wuri kaza ne Alƙur'ani, za ka yi mamaki.
Allahu akbar.
To saboda haka akwai mai yin wannan, akwai kuma wanda yake tsaye shi kullum wurin hadda, wurin kaza, wurin sallah, wurin ibada, wurin azumin taɗawa'i, wurin wane ne, wurin menene, wurin sadaka, duk yana gaba. To sai Allah ya ce da na farkon mai zaluntan kai, da na biyu din wanda yake tsakiya, da na ƙarshe mai ƙoƙarin, dukkaninsu an ba su aljanna.
ذلك هو الفضل الكبير.
Allah ya ce zalika huwa al-fadlul kabir, wannan falala ne babba.
جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا.
Jannatu adnin, aljanna za a ba su, dukkan su yan aljanna za su shiga aljanna, yadkhulunaha, za su shiga cikin gidan aljanna, kuma za a musu ado da ainihin wato za a sanya musu tufafi.
من أساور من ذهب ولؤلؤا.
Kaya iri-iri na alfarma, na alhariri da azurfa da zinari, wanda ba sa sawa a duniya, a lahira za a samu.
ولباسهم فيها حرير.
Saboda haka alhariri shine kayan su kenan. Kaga sun saka shi a duniya, an hana su saka, an girmama su gaban Allah ran tashin kiyama. Saboda haka har yanzu malaman nan babu kamar su. Su ko wajibi ne su ji tsoron Allah, su yi da'awan don Allah. Kar ka shigo da'awa da nufin cewa za ka nemi duniya a wurin da'awa. Ba a neman duniya a wurin da'awa. Kar ka ga wani Allah ya yi mishi ta goma shi, ya yi mishi ni'ima a hanyar da'awar. Kowa wannan riban kafa ne tun kafin a je can. Ba don wannan ake shiga neman wa'azi da karantarwa. Duk wanda ya shiga wa'azi don ya nemi duniya da shi, manzo Allah ya ce ko ƙamshin aljanna ba zai ji ba. Ya nemi gidan lahiran nan. Tilka darul akhiratu naj'aluha lil ladina la yuriduna
تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا.
Wancan gidan lahiran na aljanna, masu samunta su ne waɗanda la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada, ba su nufin wata ɗaukaka. Suna tafiya suna takama, suna ji da kai, ana malam wani ya kai zaki dan wane ne wane ne, ya kai sarkin kaza kaza, ya kai a'a. La yuriduna uluwan fil ardi, ba su neman girma a cewa mai almajirai ne kaza, har a riƙa gasa almajirai na kaza ne. A'a, wala fasada, ba su neman barna, suna kaskantar da kai, kira suke yi zuwa ga addinin Allah. Har ma in an yaba musu a gaban su suna ce Allahumma la ta'khuzna bima yaqulun, Allah kar ka kama mu da irin abin da suke faɗa, wa ghafir lana lima la ya'lamun, Allah gafarta mana abin da ba sani ba akan mu, waj'alna afdala mimma yazunnun, Allah ka sanya mu fiye da yadda suke zaton mu. Allah ya mana haka ya kamata. Kenan hanyar Allah ana tsayawa ne a yi don Allah, kuma ka yi sacrifice. Al'ummomi magabata masu karantarwa sun gamu da jarabawa iri-iri, annabawa sun gamu da jarabawa iri-iri. Wa ka ayyin min nabiyyin
وكأي من نبي قتل.
Akwai da yawa daga annabawa da an kashe su saboda wannan wa'azin da karantarwa, an kashe su, sun rasa rayuwarsu. Kenan mai wa'azi ya yi wa'azin don Allah, babu ran da zai daina, ya tsaya ya yi saboda Allah. Dubi wani kissa da Alkur'ani ma ya kawo mana labari a can ƙarshen Suratul Buruj. An yi wani sarki, kamar hadisin nan na Suhaibu Rumi, hadisi ne da Muslim ya ruwaito, hadisi ingantacce. Yace an samu kana malikun fi man kana qablakum, akwai wani mai mulki cikin waɗanda suka gabace ku, gabanin wannan al'umma an samu wani mai mulki wanda mai mulkin wa kana lahu sahirun, yana da ɗan sihiri, malamin sa na boka. Al'ada ne na masu mulki tun a da kuma har a yanzu, da yawa daga cikin masu mulki ba ka raba su da bokaye.
Gaskiya ne.
Da yawa daga cikin mata ba ka raba su da bokaye. Da mai mulki zai gane cewa boka ba zai iya mishi komai ba sai Allah, da ya zauna lafiya. Banda yaudararka da cin amananka, ba abin da za su yi. Saboda haka ka dogara ga Allah. Duk mutumin da ya yarda da abin da ɗan boka yake faɗi, sai ya yi sallah na kwana 40 Allah bai karɓa ba.
Akbar.
Wanda ya je wurin bokan ma ya yarda da abin da boka yake faɗi, ya kafircewa Alƙur'ani. Manzon Allah ne ya faɗi wannan, tsira da abincin Allah su tabbata gare shi. Duk wanda ya je wurin boka fa saddaqa bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammadin
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma ya yarda da abin da bokan ke faɗi, ya kafircewa abin da aka safar manzon Allah. Kada ku yarda da bokaye, ƙarya suke, ba za su iya muku komai ba. Koma wa Allah ka gayi da cikawa. Mafi yawa bokaye haɗin baki ma suke, in ya zo gari ya nemi wasu mata a yayata cewa to ya zo. Allah ji kan Malam Ibrahim bawa mai shinkafa.
Amin.
Ya ba mu labarin wani boka da ya zo gari, da wani ya zo gari wurin wani boka. Tun a tasha ya sauka, sai ya gamu da wani yaro ƙarami. Ina ne gidan malam wane? Malam gobe da nisa. Aka ce gidansa eh wuri kaza ne, kai ni. Suna tafiya sai ya ga tafiyan yayi nisa, sai ce yaro ba inda zan ratsa dan biya buƙata, ina jin bayan gida, na shiga damuwa. Sai ce to ai mun kusa gidan malam, gashi, ka bari ma in ka je sai ka gaya mishi kana da buƙata. Ya ce to shikenan. Suna zuwa gidan, to yaro ne ƙarami, kaga zai shiga ya sallama. Ya shiga ya sallama, ya ce gata malam kai bako.
Amma tun a hanya bakon ya ce yana da bukatan bayan gida, yana ji. Sai ya ce, yaro, to kar ka yi magana da shi, bisa nan ka fita ka tafi. Yaro sai ya bi nan ya fita. Daga zuwan bako yana shigowa, mai gida boka ya ce, kana jin bayan gida? Tun kafin a gaisa, ga bayan gida, shiga kai. Sai ya shiga bayan gida ya dawo. Yana fitowa ya ce, yanzu malamin nan hatta bayan gidan da nake ji ma sai da ya sani. Alhalin wa ya gaya mishi? Yaro ya gaya mishi hanya. Don haka damfara ce yana da hanyoyi iri-iri. Sannan akwai kuma aljanu da in sun yi musu bauta, aljanin zai ɗauko labarin kai kawo mishi. Duk abin da kake so da halin da kake ciki, aljani na nan yana biye da kai, sai ya ɗauko ya kawo labarin. So haka bokance kafirci ne. Musulmi ya kamata ya dogara ne da Allah, ya yarda da Allah, ya san Allah ne kawai mai yi. To cikin magabata akwai sarkin da ya kasance yana da bokansa.
Na'am.
Bokan na ba shi labarin abin da zai faru.
Na'am.
Kuma yana ganin mulkinsa ba zai yi ba sai da boka. To sai bokan girma ya kama shi, ya tsufa. Sai ya ce wa sarki, to kaga mun jima tare, yanzu kuma shekaru ya same ni, ka bani wani yaro matashi in koya mishi bokance don ya ringa maka addu'a irin na bokaye. Mai martaba sarki sai dubi wani yaro cikin yaransa mai hankali, sai ya ɗauko shi, to ga wannan yaro a koya mishi. Me za a koya mishi? Bokanci. Shi yasa kullum in ka san akwai wani kulumboto a gidanku ko wani abu, kar ka yadda ka bar gado, ƴaƴanka so su gaji bokanci. Duk abin da ka sani mara kyau, kora shi.
Na'am.
To yanzu wannan bokan ba tuba yayi ba, tsufa ne ya kama shi, ya ga zai mutu, yana son ya samu wanda zai gaji bokanci. Shi ko sarki ba ganewa yayi ba, har yanzu bai gane addini ba, ya ɗauka addininsa bai da wani tasiri sai da boka. Haka ne, haka suke kallo. Shi yasa da yawa daga cikin 'yan siyasa mu za a ga sai a zuwa musu damfara, a cushe shi, a mishi bokance saboda neman duniya, kuma ya san ƙarya ake mishi, amma bai sai ce ƙarya ba ne. Wani bawan Allah a Abuja, babban mutum, za shi Ingila, zai hau British Airways da safe. Kasan BA yana tashi ƙarfe 7 zuwa 8, ya kamata kafin nan kana airport. Ya fito a gidansa da briefcase zai wuce, sai wasu malamai suka tare shi da manyan asakai da manyan riga, an yi rawani.
Na'am.
Yana fitowa aka ce, Alhaji, salatin Annabi goma goma. Sai daga hannu aka so mai. Sai ɗaya ce a karanta Ayatul Kursiyu kafa 1115. Ya ce ina hanya. Sai ɗaya ya ce a karanta Yasin kafa 111. Ce Yasin, ina hanya. Ɗaya ya ce iza waƙa. Ya ce jama'a da Allah ku dakata. Sai ɗaya ya ce ai Alhaji, tun da an riga an ambata an ce a karanta, in ba a karanta ba tafiyan nan da za ka yi ba sa. Ya ce to ya za a yi? Sai ka biya malamai a ba almajirai a karanta maka. Sai ya rasa yadda zai yi. Ya ɗauko briefcase ɗinsa da zai yi tafiya zuwa Ingila, sai ya buɗe, sai ya ɗauko dala 10,000 a ciki, ya ce to ga wannan, ku je ku canja a ba almajirai.
Na'am.
Dala 10,000. Wani zai ce ba naira 10,000 ba ne. Kun san dala 10,000 yau nawa ne? Ana rama ka san dala.
Miliyan 15.
To ka ji Malali ya ce miliyan 14. A sai Malali ma ya san dala. Miliyan har 14 a yanzu, amma aka damfare shi 419 da sassafe. Amma da irin ku ne masu bibiyan sunna, kuna bin karatu, da wani ya ce a karanta Ayatul Kursi 1111, sai ka ce akramaka Allah, hadisi ne ingantacce daga Bukhari ko Muslim. Wa ya ce ayi haka? Kana gaya mishi zai ce a hala dan izala ne, sai an jima sai ya gudu. Yawancin addu'an da Annabi ya koyar ƙanana ne masu sauƙi, yadda za ka karanta su ka samu sauƙi. Da Allah, da an yi sallah, istighfari sau nawa aka ce kai?
Uku.
Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Za ka iya yin 100, amma ka ce kai nawa? Uku. Ka karanta Falaki da Nasi da Ayatul Kursiyu kafa nawa? Ɗaya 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 kowane sallah. In ka zo sallar magariba da asubahi shine aka ce uku uku. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, kafa 10 ne, ko kafa 20, ko kafa 100, ko 200, ko abin da kake yi. Abin da ba a yanke maka ba an ce kai ta yi, sai shi bai da iyaka.
Na'am.
Amma duk wani wanda zai yanke, ai me yasa muke rigima da wasu sufaye? Sai a ce a karanta addu'a kafa kaza. Damuwar mu ba yawan addu'an ba, waye ce adadin nan a yi shi? Shi addini baka tsarawa sai yadda Annabi ya ce a yi. Inda Annabi ne ya ce a yi kafa kaza, da mu da su yanzu ba mu da rikici akan kowane sallah a karanta Ayatul Kursi da Falaki da Nasi kafa ɗaya ɗaya, saboda waye ya ba da shi? Annabi. Amma in ka ce ga hailala da za a yi ran Juma'a ko ga zikirin Juma'a za a yi kafa kaza, sai mu tambaye ka, Annabi ya yi? Su sai na Abubakar da Umar da Usmanu da Aliyu sun yi?
Na'am.
Sun rayu da Annabi, haka aka yi? Ja, ai addini ne. Ha, addini ba a samu sai yadda suka yi. Kai yanzu ka yadda likita in ya baka magani ƙwaya biyu, in ka sha ƙwaya huɗu ka san kai overdose, ka samu matsala. Amma addini ne baka yadda Annabi zai koya maka ba sai wani malami? Duk girman malami koya yake, ya bi Annabi kawai shine zaman lafiya. In ya kirkiro, ba a kirkiro addini. Yanzu duk da kuke sauraro na, in nace to bari in baku wani fa'ida. Kowa yanzu a wannan dare na 16 ga wata, ina so ku karanta Ayatul Kursiyu kafa miliyan 1. Za a samu adadin kaza da kaza da kaza. Wani zai ji zai tafi ya ce, "A mala ya ba mu fa'ida, alhamdulillah." Amma ku tambaye ni ina na samu. Annabi ne ya ce ai shi ne gaskiya. Ba inda Annabi ya ce ai wannan, kuma ni ma ba zan ba ku wannan ba.
Na'am.
Komai kyan abu, duk yadda yake, kar ka kirkiro. Shine ma'anan bid'a. Man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. Komai iya wanka, addini ba a yin sa da ka, sai kai kaman yadda Annabi, haka Allah yake so a yi. Shi yasa Allah ya ce, ya ayyuhallazina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi.
يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله.
Wattaqullah.
واتقوا الله.
Inna Allaha sami'un alim.
إن الله سميع عليم.
Ya ku masu imani, kar ku wuce Allah, kar ku wuce manzon Allah da aiki ko da magana. Duk abin da Allah ya ce, to sai a tsaya nan. Wa ya kifa inda amrihi ko wani hayi ba ka ga mana ba. Inda aka umarce ka ka tsaya, inda aka hana ka ka tsaya. In an ce ka yi, ka yi. In an ce ka bari, ka bari. A sai kenan kaga wajibi ne ka kiyaye addini, kar ka yadda ka wuce inda ba ce kai ba, cewa aka ce ka tsaya. Don haka ya ku bayan Allah, wajibi ne mu gane addini ba a yin sa da son zuciya, ana yi ne da irin yadda Allah yake so. To yanzu wannan mai mulki ya ba da yaro a koya mishi mai sihiri, bokanci, saboda yana kallon kamar sihiri na tasiri. To yanzu yaron ya zo wurin malaminsa boka, zai koya mishi mai bokanci. Ya zauna ya soma koyo. Akan hanyar yaro in zai koma fada, don ɗan fada ne, sai ga wani malami kuma a gefe, malami ne daga cikin malaman Nasara, mabiya Annabi Isa alaihi salam, musulmi waɗanda suka ɗauki Annabi Isa a matsayin annabin Allah, manzon Allah, ba ɗan Allah ba.
Na'am. Na'am.
In ya zo wucewa sai ya tsaya wurin wannan malami, sai malamin kuma sai koyar da shi tauhidi, sanin Allah da kuma matsayin Annabi Isa a matsayin manzon Allah ba ɗan Allah ba.
Na'am.
In ya dawo gida sai ya yi latti, sai a ce, "Me yasa ka yi latti?" Sai ya zama to ya rasa me zai faɗa. In ya dawo wurin malamin boka, sai malamin bokan ne ya ce mishi, "Ah, kai ya kake latti?" Sai ya dawo sai ya gaya wa wannan rahib din, malamin Nasara, ya ce, "In na zo wurin ka ina koyon abin da kake yi, in na koma wurin malami na na boka sai ce me yasa na yi latti, sai ya kama ne min duka." Sai wannan rahib din sai ya ce, "To daga yau in ya tambaye ka sai ka ce ka yi latti ne a wurin gidanku kafin ka fito."
Don kar ya gane kana zuwa wurina. In ko ka je gida an ce me yasa kai latti, sai ka ce boka ne ya riƙe ka. Ni ka ɓoye ni, kar ka nuna kana zuwa wurina. Sai yaro ya so mu samun ilimi guda biyu, ilimi masu cin karo, da ilimin tauhidi da wanne da na bokanci. Yana kan hanya yanzu ya taso zai wuce, sai ya samu hanya an tsare hanya, ba mai iya wucewa, kowa ya tsaya. Me ya faru? A sai wata dabba ce ta tare hanya, ko dai giwa ko zaki ko wani abu da zai iya cutar da mutane. Sai ya ce yau zan gane shin malami na na bokance shine da gaskiya ko malamin nan na tauhidi, wannan malamin nasara shine kan hanyar Allah. Ya zai gane? Sai ɗauki dutse, sai ce ya Allah, ka nuna mini waye ke kan gaskiya. In malamin nan da nake zuwa wurinsa na nasara shine ke kan tauhidi, ya Allah, ka kashe wannan dabba kowa ya wuce. In ko malamin bokan nan ne yake kan hanya, to kar ka kashe dabba. Yana ɗaukan dutse ya jefi dabba da sunan Allah, sai ga dabban ta mutu.
Allahu akbar.
Tana mutuwa kowa sai ya wuce. Sai jama'a suna kallon yaron nan da ɗan dutse ya yi harbi, amma gashi ya kashe wannan zaki. Sai ya dawo sai ba malamin sannan, malamin sannan nasarar labari. Sai malamin ya ce to al'amarin ka yanzu ni ma kafi ni, domin yanzu ka ga zahiri. Sai ce to amma kar ka bayyana al'amarina, ka ɓoye. Ya nuna mishi tauhidi da sanin Allah, wanda shine babban magana in kana karantar da mutane, koya musu tauhidi su san Allah. In suka san Allah, komai ma in ya same su ba za su yi nadama ba, kuma ba za su juya da baya ba. Amma in ba su san Allah ba, wata rana za ka sha mamaki. Duk yadda ka yi su ba da haɗin kai, ba za su ba da haɗin kai ba. Wani abu kankani sai ya rikita su. Bawan Allah nan sai dawo, lamarinsa sai suma burin ƙasa. Cikin fadawa akwai wani bafaje makaho. Sai ya samu wannan yaro ya ce ya kai bawan Allah, na ji an ce ga abin da ka yi, ga abin da ka yi, don haka ina son ka warkar da ni, ga ni nan makaho ne, in dawo ina gani. Ya ɗauko hadaya da yawa ya kawo mishi. Sai yaro ya ce kai dattijo, ba ni nake warkarwa ba, Allah ne yake warkarwa. In kana son ka warke, ka yi imani da Allah shi kaɗai ne abin bauta, Annabi Isa kuma manzon Allah. In ka yarda da wannan, zan ma addu'a. Ya ce na yarda. Sai ya ɗaga hannu ya addu'a, sai ga makaho ya zama ya warke, yana kallo. Yana kallo ya yi imani. Sai ya dawo, dama yana cikin 'yan fada manya masu daraja a fadar. Yana zuwa sai ya ga yana gaisa da mutane ba jagora. Ya zo ya zauna, mai martaba sarki ya kalle shi, ah, wane ya aka yi ka warke? Ya ce Allah, Allah ne ya warkar da ni. Ya ce waye Allah? Ya ce Allah ubangijin da nake bauta mishi shi kadai ne. Ya ce yanzu kana da wani Allah ba ni ba? Ya ce a kai ba, ina kai ba Allah ba. Yanzu fada an samu damuwa. Yaro sai ya ce to ina ka samu wannan karatu? In ji mai martaba sarki. Mai martaba sarki ya ce ah, inda na samu wannan karatu ai wurin yaron kan nan ne daga tura shi ya je ya koyo ilimi, iliminsa ne. A kawo yaro, sai yaron ya girma yanzu. Yaro da ya zo aka ce kai ka wannan? Ya ce kai ne kai mishi? Ya ce na mishi addu'a ne ya warke, kuma Allah ne ya warkar da shi. Sarki ya ce yanzu akwai wani Allah ba ni ba? Ce mai martaba ina kai, ai kai ba Allah ba ne. Wa ya koya maka wannan? Sai ya ce da ya ga ya sa aka ringa yi wa yaro duka, aka daki sarkin fada, wannan dan fada, akan su dawo su yadda sarki shine abin bauta. Shi wannan dan fadan da aka koya mishi ainihin wato tauhidi ya ce wallahi sai dai bayan raina. Sarki yasa aka ɗauko zarto babba a gaban yaron nan, aka yanka wannan bafaje, aka tsire shi, aka raba shi biyu, aka kashe shi. Sai sarki ya ce wa yaro, kaga abin da muka yi wannan, ko dai ka dawo ka bi ni, ko kuma in sa a maka irin wannan, ko ka nuna mana wanda ke koya ma wannan karatu, ba bokan da na tura ka ba ne, ba shi ba ne wannan, ba karatu sa. Yaro da ya ga haka sai ya ce to ku zo in nuna muku.
Alhalin malam ya ce kakka da ka nuna. Yaro sai ya ɗauko su sai zuwa gidan malamin nan Banasare. Ana zuwa sai malam ya gane cewa to yau dai ba yadda zai sai ya tsaya akan tauhidi. Idan masifa ya same ka, karka rabu da tauhidi duk halin da ka shiga ciki. Aka ce kaka koya wa wannan yaro wannan? Yace i, ni na koya mishi sanin Allah. Yanzu akwai wani Allah ba ni ba, in ji sarki. Sarki sai malam ya ce haba sarki, kai kuma wa? Allah shine wanda ya daidaita akan al'arshi, shi kaɗai ya cancanci a bauta mishi, kuma Annabi Isa shine manzon Allah. Sarki ya sa a kashe malamin a gaban wannan yaro. Yanzu an kashe wancan ɗan fada, kuma an kashe wannan malamin, saurawa?
Yaro.
Saura yaro. Sai sarki ya sa a dawo da yaro fada. Sai ce to kai ba zan sa amma irin wannan kisa ba, kai ɗana ne, na sa ka je ka koyi wannan. Ko dai ka dawo addinin, ko kuma fadawa ku ɗauke shi ku tafi da shi mafi tsaunin dutse da ya fi kowanne tsawo a gari, sai kun hau sama. In ya ce ya dawo to ku dawo da shi, in bai dawo ba ku sako shi daga sama ya faɗi ya mutu. Suka ɗauke shi suna tafiya gaba ɗaya, sai da suka hau kan dutse suka ce ka dawo addini. Ce ina? Allahumma finihim bima shi'ta.
Allah.
Ya Allah, ka bin maganin su da abin da ka ga dama. Za su jefa shi, sai Allah ya ɗebe su ya majajjawa da su, duk sai suka faɗo. Duk fadawan suka faɗo suka mutu. Yaro sai tsira. Yana tsira sai ce ina ya nufa? Sai ya dawo fada. Yana dawowa fada sai sarki ya ce kai, ina fadawa? Sai ya ce Allah ya min maganin su, duk sun mutu, sun mutu. Sai sarki ya sake cewa to za ka gani. Ya sake ɗaukar wasu fadawa ya ce ku ɗauki da shi, sai kun je tsakiyar ruwan teku ku jefa shi a jirgi ku sake shi ku dawo. In ya dawo shi kenan, in bai dawo ba ku halaka shi. Ya ce mu je zuwa. Aka shiga jirgi, an je tsakiyar teku, sai suka ce ko dai ka dawo ko mu jefa ka a teku. Ya ce ya Allah, na roƙonka, Allahumma kfilihim sharra, ya Allah ka tsare mana ikfini, ya Allah ina roƙo bima shi ita abin da kake so ka kare ni daga sharrin su. Sai Allah madaukakin sarki sai ya kare shi. Maimakon su jefa shi a ruwa, sai Allah ya jefa su a ruwa, duk sai suka mutu. Sai yaro ya dawo tiryan tiryan yana zuwa shi kadai. Sarki ya ce kai yaro, me kake nufi? Ya ce duk Allah ne maganin su, duk sun mutu. Sai sarki ya shiru. Sai yaro ya ce sarki, kana so ka kashe ni? Eh. Ce to bari in koya maka abin da zaka yi kashe. Ka tara dukkan mutanen garin nan, ka ɗaure ni a jikin itace, ka tattanke ni, ka ɗauko kwari da baka, ka ce bismillahi rabbil gulam, da sunan Allah ubangijin wannan yaro, ka sake to zan mutu. Sai da aka tara gari kowa ya fito, aka ɗaure shi. Sai sarki ya ce bismillahi rabbil gulam, sai ya ja wannan kwari da baka ya sake, sai gashi yaro ya mutu. Yaron yana mutuwa gaba ɗaya gaba ɗaya garin suka ce amanna bi rabbil gulam.
آمنا برب العالمين.
Mun yi imani da ubangijin ta da kai gaba ki ɗaya. Saboda haka kenan dalilin wannan yaro ya yi wani da'awa, ya yi sacrifice rayuwarsa domin da'awa ya tsira. Shi ya yarda ya mutu don kowa ya imani. Ya yi kama da wannan ɗan saƙo na Suratu Yasin, wanda shi ma ya je aka kama shi da duka, sai ga shi na cewa ina ma a ce.
واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون.
Ana ma ka ji da nisa ƙila da kulul janna.
قيل ادخل الجنة.
Me ce?
قال يا ليت قومي يعلمون.
Bima gafara li rabbi.
بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين.
Shikenan suka rinka dukansa, suna dukansa, sai suka kashe shi. Suna kashe shi, Allah ya ce shiga aljanna. Ila dukhulil janna, shiga aljanna. Ya laita qaumi ya'lamu. Aka ce ba a samu wanda ya yi mutanensa wa'azi yana da rai, bayan ya mutu kuma ya musu wa'azi ba sai shi. Yana da rai ya ce ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun.
اتبعوا من لا يسألكم أجرا هم مهتدون.
Yace wa mali la
وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون.
Saboda haka ya bayyana imaninsa lokacin da yake da rai. Da ya mutu kuma Allah ya ce qila dukhulul janna. Shiga aljanna. Sai ya ce ya laita qaumi ya'lam, ina ma a ce mutane na sun sani aljannan da Allah ya bani, bima ghafara li rabbi waja'alani min al-mukramin. Allah ya gafarta min, ya sanya ni cikin wanda ake girmamawa. Saboda haka wannan yaro ya yi sacrifice rayuwarsa a wurin da'awa domin da'awan ya karɓo. Yanzu duk gari kowa ya imani.
Allah.
Sarki ya ce, ah, duk kun yi imani? Suka ce ban imani. Sai ya zama kamar mutanen Fir'auna, a amantum lahu
قال آمنتم له قبل أن آذن لكم.
Yanzu za ku yi imani tun ban ba ku izini ban ji Fir'auna. Shi ma yanzu sarkin abin da ke ce, za ku yi imani tun ban ce muku ba? Sai ya ce to za ku gani. Sai ya sa aka haƙa rami, aka kunna wuta mai ƙarfi, shine ashabul ukhdud. An tona wannan wutan, an kunna, yana zafi. Ce in kun ce kun imani bi rabbil gulam ko duk wanda imani to zai shiga wannan wutan. Mutanen garin haka suka yi layi, kowa sai je ya shiga cikin wuta ya halaka, kowa saboda imaninsa. Suka ce bari mu gaya maka cewa mun imani. Haka suka riƙa shiga, suna shiga wutan, suna shiga wutan. Wata mata ta zo za ta shiga, sai ɗanta na baya, sai ɗan sai ta tsaya, sai ɗan ya mata magana yana jariri.
Allahu akbar.
Ya ce ya ke babata, wutan nan shigansa shine alkhairi, shiga tare da mu. Sai ta shiga. Shi ne Allah ce innal ladina fatanu almu'minina wal mu'minat thumma lam yatubu.
إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا ولهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق.
Sannan Lalle waɗanda suka fitini mu'minai maza da mata, suka kunna wuta suna ƙona su, sun lam yatubu, sannan ba su tuba ba, walahum azabu jahannam, suna da azabar wutar jahannam a kiyama, walahum azabul hariq, suna da azaba na gobara da Allah ba zai ƙyale su. Saboda ku duba ku gani, sai hanyar da'awa ba hanyar neman kuɗi ba ne, hanya ce ta kira zuwa ga mutane ga bautawa Allah shi kadai. Allah kadai zai biya ka tun a nan duniya in ya ga dama, in ya ga dama ya jinkirta maka sai ainihin alkiyama ya baka ainihin wato aljanna. Shine gayar duk mai neman da'awa da kira zuwa ga hanyar Allah, ƙarshe ya samu yaddan Allah. Innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Shikenan. Innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim al malaika alla takhafu wa la tahzanu.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
Wancan Allah ya ce ala inna awliya Allah la khawfun alaihim.
ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Su wane ne waliyan Allah rama?
الذين آمنوا وكانوا يتقون.
Sai dukkanin kunnan waliyan Allah ne. Allazina amanu wa kanu yattaqun, wanda suke tsoron Allah, suke da imani kuma suke tsoron Allah, sun yi aiki na ƙwarai, shi ne ma'anan wali. Amma baka nan da kanka kace kai wali. Allah shi ya san waliyinsa, shi ya san mai tsoronsa. Allah ka sanya mu cikin waliyan Allah, cikin masoyan Allah, masu tsayawa a hanyar Allah. Allah ka gafarta mana. Gashi ba mu kai sura ba, sai gobe Allah da za mu karanta ayar ƙarshe. Allah ya sa mu dace, Allah ya karɓa mana. Saboda lokaci yayi, ina addu'a Allah madaukakin sarki ya ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa tamu. Allah ya sanya albarka cikin rayuwar mu. Allah ka tsare mu da tsarewarka. Abin da yake faruwa a gabas ta tsakiya, Allah ka kawo sauƙi. Allah ka tsare jinanen musulmai. Allah madaukakin sarki ka sanya musu albarka. Masallacin Dobeli a yau an tara naira 33,190. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ran ma a cika da addu'a, Allah ya karɓa mana.
اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت، ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم اكفنا شر ما أهمنا، اللهم اكفنا ما أهمنا من أمر الدنيا والآخرة.
آمين.
اللهم اكفنا شر الأشرار وكيد الفجار وشر فسقة الجن والإنس. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين.
آمين يا رب.
اللهم منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب، اهزم جميع أعداء الإسلام. اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يعود السلام. نسألك الأمن والعافية، نسألك الأمن والعافية في بلادنا. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Amin. Rajabu.